Masu karunmu, barkamu da saduwa a cikin shirin Dandalin Goro daga sashen Hausa na CRI. Yau ina so in sanar muku wani albishiri, wato yau ne aka rufe asibitin wucin gadi na ƙarshe da ke birnin Wuhan, wato inda cutar COVID-19 ta fi kamari. Wannan asibitin kuwa ya kasance wurin da aka karɓi masu kamuwa da cutar COVID-19 marasa tsanani. Babu shakka wannan batun ya alamta cewa Sin na kawo ƙarshen cutar. Yau Talata ranar 10 ga wata, an rufe asibitin wucin gadi na ƙarshe da ke birnin Wuhan inda cutar COVID-19 ta fi kamari. Sannan kuma an salami masu fama da cutar na rukunin ƙarshe, wato guda 51 daga asibitin bayan da suka warke. Likitoci da marasa lafiya sun yi bankwana da juna da nuna fatan alheri ga juna. Lamarin da ya shaida cewa dukan asibitocin wucin gadi guda 14 da aka kafa birnin sun kammala aikinsu. Kafin rufe asibitin, ma'aikata sun fesa ƙwayoyin cuta ga na'urorin jinya da ma muhallin ciki da wajensa. Tun bayan da aka fara amfani da asibitin wucin gadi na farko a birnin Wuhan a ranar 5 ga watan jiya har zuwa yau, ana gudanar da ayyukan ceto na tsawon kwanaki 35 a waɗannan asibitocin. Yawan mutanen da aka yi musu jiya ya zarce 12,000. Lallai ya cancanci sunan yabo da aka yi masa, wato wurin samar da rai. Masu karunmu, bisa namijin ƙoƙari da ƙasar Sin ke yi, ta kwashe wata fiye da ɗaya kacal wajen samun babban ci gaban daƙile yaduwar cutar COVID-19. Kuma bisa ƙididdigar da aka fitar jiya, an ce yawan sabbin mutane masu kamuwa da cutar COVID-19 a birnin Wuhan ya ragu zuwa ƙasa da 20. Banda lardin Hubei kuma, a sauran lardunan na duk faɗin ƙasar Sin ba a samu sabo mai fama da wannan cuta ko ɗaya ba a kwanaki 3 a jere. Hukumar WHO ta kuma bayyana a jiya cewa yanzu ƙasar Sin na ganin bayan cutar COVID-19.